Wannan kuregen da ake kira squirrel yana shan suburbuɗa. Daga tsuntsayen nan makwakwafi da ake kira woodpeckers, waɗanda ke da babban jami'in tsaro mai kulawa da rumbun ajiyar abincinsu, ga dukkan alama ya sha na jaki. To amma kurege ƙwararre ne lamba ɗaya wajen iya naciya. Yanzu jira yake sai wani abu ya ɗauke hankalin tsuntsayen nan. Bai gaji da dukan nan ba, zai sake komawa. A wajen ɓarawon nan gari ya yi kiliya, saboda haka ya kamata a koma bakin aiki. A yanzu ma dai suburbuɗar nan ita ce ribar wannan ɓarawon. Shi kuwa jami'in na woodpecker zai ci gaba da aikin mai da abincin nan da aka sace. A yanzu ya zama wajibi a ɗan jira kuma a yi kamar mutumin kirki. A wannan karon ta gefen ƙarƙashin mai gadin nan aka bi, ta yadda mai gadin nan ba zai juya baya ya hango shi ba. Ɓarawon nan kada ya kuskura ya yi wata motsawa mai ƙarfi. Bisa dukkan alama wannan dabarar ta mara aiki, kuma akwai buƙatar ya soma cika bakinsa kafin a kai ga gano shi. Wannan shine ake cewa ga ɓarawo ga mai kaya, kuma yanzu dole ne a yi gayya. Sannan da ihun ɓarawo, ku tare mana shi ta can. Idan ka san baka da gaskiya, to kuwa ya zama wajibi ka iya shanye dukkan su burbuɗa, kuma ka rufe idanunka ka yi ta addu'ar neman canji. Amma kada ka taɓa jefar da abin da ka sata, a bar ma kayanka kawai. A ƙarshe kuregen nan shi ya samu nasara, kuma ko banza ba a yi asara biyu ba. Fatar jikinsu mai kaurin nan ita ce ke ba su kariya daga irin wannan bugun. Kamar dai kai ne ka fuskanci rashin girmamawa da kuma ɗan panel bitin kaɗan, amma daga ƙarshe ka kai labari. A cikin tsawon wasu shekaru, waɗannan tsuntsaye da ake kira woodpeckers sun tona dubban waɗannan ramukan, sannan suka ɓoye abincinsu nan da ake kira acorn. Girman ramukan da suke tonawa nan kuma daidai yake da girman abincin nan nasu. To amma duk da haka ba kowane acorn ba ne zai shiga kowane irin rami. Wannan kam yanzu da ka bar shi da abin da yake ji a jikinsa. Shi ko wannan macijin duk burinsa ya samu ɗauke musu yaran sunan ne da ke ɓoye a cikin raminsu, kuma cizonsa na da dafin gaske. To amma nau'in kuregun nan da ake kira ground squirrel mayaƙa ne, san ba sa guduwa. Maimakon haka ma fuskantar macijin nan da ake kira cobra suke yi, kamar dai wani silke, sukan jawo jelarsu nan ne a gaban jikinsu domin samun kariya. Kumburar da jikinsu na ƙara harzuka macijin nan. A yanzu an jiyo hayaniyar masu fafatawar nan, kuma duk iyalan kuregen nan kowa ya taho wannan wajen. A yanzu za a soma haɗewar neman rayuwa ko kuwa mutuwa. Wannan maciji da ake kira cobra an gama kewaye shi, gashi an hana mara damar kai farmaki. Saboda haka zaman lafiyansa yanzu ya gaya wa kansa gaskiya, kuma ko da ya yi hakan dole sai an taimaka mara da rakiya. A yanzu game ɗin nan ya canja, don kuwa mafarauci shine ake ƙoƙarin kamawa. Gare da ya yi maza maza bar wannan wajen don babu cizonsa guda ɗaya da ya yi tasiri. Da yawan ƙwarin gwiwa, aiki tare da kuma babbar kariyar nan tasu, nau'in kuregun nan da ake kira Cape Ground Squirrel sukan yi nasarar fuskantar duk wani ƙalubale a dajin nan da ake kira Kalahari Desert. Murtala Ahmad Gombe.